Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau za mu ci gaba da suffix pronunciation, wato ma'ana pronunciation ɗin wasu suffix inda ƙarshen kalma yake ƙarewa wajen furtawa. To nan idan kuka ga T I V E, tive, ana furta shi a Hausa zai fita a sound ɗin tif, tif, tif. To kamar nan adaptive, adaptive, affective, adaptive, affective. Sai kuma T, idan kuka ga T A G E yana fita tage, tage, tage yake fita wajen sound ɗin, yana fita tage ne, T A G E, tage. Kamar za ka ce cottage, cottage, cottage. Nan kuma stage, stage. Nan kuma advantage, kowa ya san dama advantage, wannan ma stage, wannan cottage. Sai kuma bate, inda ake samun wannan B A T E shine yake bada bate, bate a Hausance wajen karanta bate, B A T E, bate, captivate, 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 activate, activate, cultivate, cultivate. Sai kuma rate, shi kuma R A T E shi yake bada rate a furta rate, decorate, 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 accelerate, accelerate, accelerate. Sai kuma ment, kowa da ment da ment, kowa sound ɗin su kowacce the same, iri ɗaya ne. Kamar me? Assignment, assignment. Sai me? Appointment, appointment. Sai adjustment, adjustment, adjustment. Sai kuma cate, C A T E, cate, C A T E, cate wajen furta, educate, educate, certificate, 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 certificate. Haka ake furta waɗannan suffix ɗin. Da fatan kowa zai dama ya kalli na baya. Thank you for learning with me.